Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
To a Najeriya, hukumar kula da jami'o'i wato NUC ta umarci a dakatar da harkokin karatu kuma a rufe ilahirin jami'o'in ƙasar na tsawon kusan makonni 3. Wato tun daga ranar 12 ga watan Fabrairu zuwa har wato 14 ga watan gobe na Maris, sakamakon babban zaɓen Najeriya da ke tafe. Hukumar ta bayar da wannan umarni ne don su ma ɗaliban makarantun su samu zuwa gida a yi zaɓen da su, kuma a tabbatar da tsaron lafiyar ma'aikata da ɗaliban da sauran kayan jami'o'in. Haruna Lawal Ajo, daraktan kula da jama'a na hukumar ta NUC, ya bayyana wa Abdulsalam Ibrahim Ahmad yadda ya kai wato aka kai ga cimma wannan shawara ta rufe makarantun.
Umarnin ya biyo sakamakon tattaunawa ne da aka yi tsakanin hukumar zaɓe ta Najeriya da kuma ma'aikatar ilimi ta Najeriya wacce Malam Adama da muke wa shugabanci, da kuma su hukumar kula da jami'o'in Najeriya da kuma su ainihin shugabannin jami'o'in da sauran hukumomi.
To amma me yasa aka buƙaci rufe jami'o'in nan?
Yawancin ɗaliban da muke da su a jami'o'i da kuma sauran makarantu na gaba da sakandare yara ne wanda yake sun kai shekara 18. Saboda haka mafi yawancinsu suna da dama a hukumance su ma su yi zaɓe a Najeriya. Ai wayansu ma sa iya amfani da wannan damar, misali idan ba su je irin abin da muke kira mid semester ɗin nan ba, sa iya zuwa wannan hutun da abin nan da sauransu. Kuma bayan wannan, saboda a ba da kuma dama cewa kada a samu wani rashin kwanciyar hankali saboda wayansu ka iya watakila amfani da ɗaliban idan suna jami'o'i. Saboda haka aka ce kowanne ya tafi gida.
Wato dai wannan umarni na rufe makarantu saboda zaɓe yana tattare da dalilai na kandagarki ta fuskar tsaro kenan.
Idan baka manta ba, a sauran zaɓuɓɓukan da aka yi baya an ɗan samu hargitsi. To wannan ana son kasan shi duk lokacin da kai kuskure, kamar da waɗansu masana suka ce, shine in kai sau ɗaya wato kuskure ne, amma idan kai sau biyu to zaɓin ka ne, in kai na uku kuma ya zama wato halinka. To saboda haka ba ma son a samu wata matsala.
To amma ba kwa ganin cewa rufe makarantun nan kila zai shafi harkokin karatu?
An shirya tsaf yadda za a cike wannan giɓin. Ai kaga ba wani matsala. Da kama a ce tashin hankali ne ya jawo ko wani abu, amma wannan shiri ne aka yi mai kyau wanda in Allah ya yarda abin da ɗaliban suka rasa za a tabbatar sun same shi ba tare da wani matsala ba.
To kamar wannan karan ana ganin an ba da wannan umarni da wuri-wuri saɓanin yadda aka saba sai gab da zaɓe a bayyana hakan.
Ai ka san shi ai shirin zaune ai yafi na tsaye. Shiri ne wanda muka yi yanzu, so ake ne in Allah ya yarda ba a so a samu wani matsala ko wani gibi. An shirya ne tsaf, shi yasa aka yi shi tun nesa da ƙofa. Ka san in kana son ka wuce ƙofa lafiya lau, kakan duka ne kafin ka je, ba sai ka je dab da ƙofa ka duka ba.
Haruna Lawal Ajo kenan, daraktan hulɗa da jama'a na hukumar kula da jami'o'in Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.